Daidai wannan lokaci domin mu kawo muku da shirin da muke gabatar muku ta YouTube channel ɗinmu na Fa'ida ta Kowa. To yau ma mun sake dawowa kuma mun juyo akan dai harkar zamantakewa dai da muke ta magana, ana ɗan ba da shawarwari, ana nuna wa mata da maza hannun da ya kamata su bi a yayin da wata matsala ta shafe su. Yau abin da za mu tattauna shine, wai shin maza ma suna kishi? Mun san dai dama mu mata namu ƙarara ya fito, ko a gida ko a waje, ko da aure ko ba aure, kishinmu yana nan a tattare da mu. To su ma mazan suna yin haka? Abin da za mu tattauna kenan. Muna tare da Malam Abdulkadir Al'ahmad. Malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Na ga ina magana kana ta dariya, wato kai ka san halinku, sai ka gaya mana mu ji, kuna kishin ko ba kwa yi?
Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a wannan tasha ta mai albarka ta Fa'ida ta Kowa. Allah ku biyo mu mu ji wai ina mafita.
Lalle kam.
Wai menene kishi? Kishi jealous suke ce miki da turanci. Wato shi kishi, Anty Lami, wata ɗabi'a ce ta ɗan adam. Ɗabi'a ce kowane gender, kuma ɗabi'a ce da take taimaka masa gurin ya rayu. Kishi yana saka mutum ya ƙara wa kansa himma da hazaƙa fiye da wacce yake da ita. Wannan kuma ya yi metamorphosing a cikin ayoyin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa. Sai yake cewa idan ba ku yi abu kaza ba na alheri, ya ce yastabdil qauman gairakum, sai ya kawo wasu al'ummar ba ku ba, sun mala'iku amsalakum, sai su yi abin ko ba za su zama irin ku ba. Saboda a yi triggering. So da haka ɗabi'a ce, shi ya saka Alƙur'ani cike yake da kwaikwaitar wannan da kuma kwatanta mutane da mutanen da suka gabace su. Abubuwa da yawa idan Allah zai wajabta a kanmu ko zai faɗi wani abu, to sai ya ba mu labarin wata al'umma. Ya nema ga sauƙi kuma yana ƙarfafa gwiwa na kai wannan abun ko ka bari. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin wasu annabawa, wani annabi da ya wuce. Ya ce hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasarullah ala inna nasarallahi qarib kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum. Na wajabta muku azumi kamar yadda na wajabta wa mutanen da suke kafin ku. Ma'ana duka abubuwan za ki ga ana haɗa mu, ana ƙarrana mu, saboda an san zuciyarmu za ta motsa da kishi, tunda wane ya kaza, mu ma za mu competition. To haka Allah ya mutum. Shi ya saka da yawan mata suna ɗaukan sa for granted, cewar wai ba ma su kawo a ransu cewar namiji yana da kishi ba. Kuma wannan sai ya rushe musu rayuwar aurensu, ya rushe musu aminci da yake tsakaninsu da shi, ya rushe musu abubuwa da yawa. Namiji yakan ɓoye kishi, shi yasa nasa ba a ganinsa sosai. Idan ya ɓoye shi, macen da bata fahimci namiji ba sai ta zaƙe gurin cakawa cikinta wuƙa da kanta. Sai ta ba wa namiji labarin maza, saboda ya saki jiki da ita, ya nuna mata ai kamar all is normal. Wata muka tattauna da ita, ta taɓa yin aure, sai ta ce tana da 'ya'ya biyu, tana neman maneman za ta yi wani auren bayan aurenta ya mutu ko miji ya mutu, ba za mu faɗa ba kada ma'anar abin ya fito sosai. Sai ta ce a cikin maneman ta wani ta fi so, saboda yana son 'ya'yan nan kuma baya zagin tsohon mijinta. Shi ya wanke shi ma ya ɗan nuna ƙaddarar rayuwa ne da komai, amma ragowar a fili suke nuna ba sa son ta kawo musu labarinsu. Sai na ce to wancan da baya ya nuna ba yake nuna ba shi da matsala da tsohon mijinki da 'ya'yanki, kar ki aure shi. Ɗan gangan ne da ganganci.
Ganganci.
Na ce ba gaskiya ba ne ya ce wai rayuwarki ta baya ba ta zama threat a wajensa, wai bai damu ba, kina da 'ya'ya, kina da komai, sai dai in baya son ki. Amma hakikanin gaskiya shine in dai yana son ki, wajibi ne sai kin ga alamar yana da kishi a kanki, akan kuma rayuwar wani. Saboda haka ɗan adam generally yana da kishi. Bambancin kishin maza da mata shine namiji yana iya ɓoyewa saboda kaifin basira da Allah ya bashi, kuma saboda Allah ya bashi ƙawwama akan mata. Idan baya iya ɓoyewa, da aurensa da macen da ta taɓa aure ba zai yi ba. Saboda duk a matakin da yake ƙoƙari na ya burge mace, zai tuno wani ya taɓa hawa wannan matakin, wani ya taɓa kwatanta wannan abu.
To shi ya saka mata mu ɗauki wannan kafin mu faɗi dalilin da yake sa su kishi, shine kada ki dinga zaƙewa don manemin aurenki ko wani da Allah ya ƙaddara ya aure ki bayan kin taɓa yin aure, don sakin fuskarsa da nuna miki komai normal, wai ki ta kawo masa labaran naka. Ko kuma ya zama duk danginki labarin da ake kawo na ɗan uwanki ne namiji. Ai wane ne ma ya kawo ni gida a babur, ai da na ji wane ne ma ya ban kaza, duk ko da wallahi ɗan uwanki ne uwa ɗaya uba ɗaya.
Uwa ɗaya uba ɗaya sosai.
Sai zuciyarsu ta sosu. Ai na taɓa baki labari wani aure ya taɓa mutuwa saboda irin wancan ginin da aka gurin neman bazawara ce irinsa aka yi.
Mm.
Irin ta wayayya ce, tana irin sabgoginta na online business ɗin nan, tana da customer, tana da waye.
Mm.
Sai da aka zo biki, an zo irin taro da ake na zamanin nan a tafi event center. Mijin da ya ga irin caliber of people, yawan waɗanda suka zo taya ta murna da waye, tana ta introducing ɗinta to mijin.
Da suka je. Wai,
Daga nan gurin ya ji a zuciyarsa ya sake ta wallahi.
wai.
Kawai dai sun shiga gidan aure ne a haka.
Subhanallah. Eh.
Amma ita ta ce ba ta san meye daren farko ba. Kawai a ɓacin rai suka yi wannan rayuwa har zuwa sati 2-3 ya sake ta.
Wai.
Ya ce wacce ta shiga jikin maza ta saba da maza haka, kowa ya zo raharsu daban, shaƙuwa kuma ta ce kawai kasuwanci ne.
Gaskiya. Za su
Ya fa san tana kasuwancin amma ya danne sai bayan da ta zama tasa sannan kuma abubuwan suka taso.
Ƙwarai, ƙwarai. Kuwa suka bayyana.
Sannan na biyu, namiji yana ɓoye kishi har ki zama tasa. Mace ko yadda Hajiya ta faɗa tun farkon shiri, a hanya ma sai ta kishi.
Sosai.
Baka ce kana son ta ba ma sai ta kishi.
Mm. Sai ta ƙi.
Wata mai gidanmu wai ta ce in dai ta gama wai irin wacce bata kai kyanta ba a mota ko miji yana lallaɓa ta sai ta ji haushi, kaga dan me kaza da kaza, ba fa mijinsu ɗaya ba fa tar gangaru ma ko eh.
To, sai ba to. Mata kenan, mu ɗin kenan.
To amma shi namiji zai iya ɓoyewa sai kin zama tasa sannan zai fara karatun baya.
Mm. Sai.
Ina jin da ke muka tattauna wacce auren ya kusa mutuwa saboda ta je wani biki ne ko taro ya tashi, ta je unguwar tsohon mijinta. Mijin ya zaƙi wannan sabon mijin ya ga kawai gurin ɗaya mijinta ne.
Je. Ta je.
To suna da kishi maza, kuma kishinsu ya fi na mata. Kawai suna jinkirta shi abu na uku har zuwa lokacin da suka samu space na amfani da shi gurin cutar da mata.
Sosai.
Za su yi ta riƙe ta wallahi sun samu gaba.
To.
Ba kamar ke ba da zaki free falo kuma lokacin da zai iya cutar da ita ma da kanta.
Free falo. Yanzun nan za ta sosai, sosai.
Kishin fa zai iya cutar da ita lokacin da mata bayyanar da kishin.
Eh. Ƙwarai. Ƙwarai.
Daga cikin abubuwan da suke sa su kishi abubuwa guda uku ne ko huɗu manya. Akwai tsoro. Da yawan maza suna son mace, suna tsoron rasa wannan matar. Sai ya sa musu tsoro, sai ya sa musu kishi. Tana da manema guda nawa? Da shi kaɗai ne ba zai kishi ba, amma a maneman sai ya ga wani da zai iya finsa abin da za a kalla a aure.
Abu sosai, sosai wai.
To yana sa masa kishi. Sannan na biyu, ɗan uwan wannan ne ba na biyu ba, ita matar. Akwai matar da ta yi kyan da za ta iya aure, za ta iya duk fitarta haɗari ce a gurinsa. To wannan tsoron shi ne na biyu. Akwai abin da muke cewa personal insecurity. Shi kuma da kansa bai yadda da kansa ba. Yana ganin wani mutumin zai iya wuf ya ƙwace ya masa bai da self-worthy. Yana kallon kamar matar daman ta fi ƙarfinsa.
Ta fi ƙarfinsa.
Tana da ajin da za ta iya neman wasu.
Ba shi da tabbas dai.
To personal insecurity. Da yawan mata kuma ba ma aikinsu ya tabbatar da haka ba. Maganganun su suke faɗa wata ran. Ka saken ma in ka sake ni ga mata maza nan ka san yanzu ban wuce na aure ba.
Maza ne.
A maza na kai ne fa na uku. A ni yanzu fa shekara ta kaza, wa'annan yaran in na ajiye su wa zai ce na taɓa aure?
Mm.
To wata ran idan zuciyarsa ta karɓa kuma ya gane, ko kuma kai abba kai taya ni wallahi addu'a, maza wasu iri ne, kullum na fita unguwa sai an biyo ni an ce ba ni da aure.
Sosai. Wai, wai.
To kina triggering kishinsa.
Mm.
Idan kuma ya tashi kishi zai zama mad at you. Bambancin kishin na huɗu da ban faɗa ba ɗazu za a ɓoye shi ne sai a ƙarshe. Idan na sama da kai yana kishi a kanka, da na ƙasa yana kishi, To ki duba mace in tana kishi akan mijinta, tana iya yin duk abin hauka.
Sosai.
Batta da wuri fa, ba haƙƙinta bane ina ya tafi da waye magana.
Sosai.
To ina kuma mai haƙƙi yana kishi, wanda yana da haƙƙin ya hana ki fita ya saki a masifu. Kin ga ta taro mat. To na huɗu shine, na uku ka shine akwai fear of loss. Wani yana ganin any moment zai iya rasa wannan abin da yake Da yake nema ko yake tare da ita.
Nema.
Wannan shine za ki ga namiji wataran in ya ga ke da shi ɗin kamar tim da taya ne, ko kuma ma sa'a kika same shi bai da wannan tsoron sosai, za ki ga maza suna ta irin abun burga, wallahi ba na duba wayarta. Ya riga ya kwamtsama mata 'ya'ya ne wajen 'ya'ya takwas tara.
To dama ta ina kuma?
An san ta ina za ta yi wani aure ko mene, wa zai ce yana son ta?
To shi ne. Yana so.
To amma kina farkon nan kina HS, za ga yana duba waya yana bibiya. Fear of loss ne wannan yana saka sai ya driving, sai ya ga ana duba ɗabi'u da tsoron kada a samu wani da zai maye gurbinsa ko a cuce shi da shi. Sannan commitment and investment. Namijin da ya ba da lokacinsa akan mace, mata mu lura da wannan. Daga root cause na kishi na maza, lokacin da namiji ya baki lokacinsa, ya baki attention ɗinsa, to kin shiga uku fa. Akwai wata mata.
Ina mata masu son koyaushe.
Kai kai, akwai matar da ta yi irin wannan. Anty Lami, tana aiki a ɗaya daga cikin ma'aikatan Kano. Wallahi in ta tafi gun aiki, mijin zai je ya ɗan ba da mita 20 30 Daga ofis ɗinsu ya zauna yana kallo ƙofar ofis.
Daga inda take.
Duk son attention na mace, wallahi sai da ya taɓa ni wannan abin take nema. Ana neman maganin mallaka, ita maganin farraƙu take nema.
Lalle kam.
Ya ɗan manta da ita da Allah ya barta ta saki. To wallahi da yawan mata wannan attention da kuke buƙata daga gun maza ya wuce gona da iri ba alheri ba ne. Idan attention ɗinsa ya dawo kanki, wallahi duk rayuwarki a kwalaba zai sata. Dole duk abin da zaki sai ya san me zaki, kuma sai da ruwa da tsakinsa, kuma where about ɗinki gaba ɗayan sa haka yake.
Sosai.
Akwai wacce ta yi aure su biyu ne, sai take cewa wai ɗaya amaryar sai ta yi mijin ƙaryar cefane ta zuƙa kuɗi, amma ita in ta faɗa sai ya ƙi bata kuɗi, sai dai ya ɗauke ta a mota weekend.
A to.
Ƙafarsa ƙafarta.
Ƙafarta su je su sai dai abin da za su siya.
Na ce to kin ga kishin ki yake ya fi ƙaunar.
Sosai, ƙwarai da gaske.
Na ce amma abin da za ki gane, ki ba shi list na abubuwan da yake so, ki lissafin kuɗin. Ba in ya karɓa ya ajiye, in kuka fita da Allah abin da kuka siyo ki min list, su ma ki lissafin kuɗin ki haɗa biyu. Da ta bayan ta damu kuma tattauna Anty Lami, da kanta sai ta ga kuɗin ya kusa ninka wanda ta faɗa.
To.
Kuɗin da suka kasu.
Da kasa to.
Na ce kin ga ba son kuɗin kashewa ne ba.
Zai sosai.
Gashi an ninko kuɗin, kawai kishi ne na Haka.
Kar ya kar ta fita wani ya kalla. To ya zai yi.
To namiji yana kishi, kuma kishinsa yana kaiwa da zama mara daɗi da rabuwar aure. Shi ya saka mata, musamman wanda za ku aura, ku yi taka tsantsan. Ba ma cewa ku zama marasa gaskiya, amma ku yi taka tsantsan gurin bayyanar masa da mu'amalar ku da wasu maza.
Gaskiya.
Wataran yana fin ki sanin ɗabi'un maza da masu kansu maza. Wani wallahi yana sani, Anty Lami, cewar wani da kika faɗi namijin kina mu'amala shi, daga kalamai biyu uku da yadda kuke mu'amala kina faɗa ya san ba na gari ba ne. Shedan zai wani kuma ya ma san shi, wallahi ya san dole wanda ya miki kaza shi yake mana kaza, shi yake kaza. Kawai ya san sai wani abu ya shiga tsakanin ku zai daure ya kaza. Saboda haka kin rushe aurenki, kin rushe mutuncinki. Maza suna zumbula kishi.
Mata a yi taka tsantsan. Allah muke roƙo ya datar da mu.
Wataƙila wani abin da zai kishi a kai ke za ki ga kamar bai kamata ya yi ba, amma kuma yana yi.
Wallahi a kansa yake.
Sosai kuwa.
Ki ga kawai ya zo ya tsane ki yana ta fushi.
Ka ji Tana wai dan an ce kaza ko an nayi kaza ne kaza, dan ta dinga fitowa kenan a kalamanta.
A yi taka tsantsan mata.
To, haka ne. To masu kallon mu da sauraron mu, ya kamata mu ringa taka tsantsan da zama da mazajen mu, musamman kamar yadda malam ya ce, 'yan saffa saffan matan nan. Ku yi a hankali, ku lura kuma ku ringa kula akan yadda za ku ringa tafiyar da al'amuran mazajen. Za mu gintsa shirin nan, wani lokaci kuma za ku sake ganin mu Allah ya yarda. A madadin Malam Abdulkadir Ahmad, malam.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Ni Lami Ismail Murtala nake mana fata. Idan wulaƙanci yaran ne sun zo daidai nan.